أعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abinda aka ce ana so na tofa wani abu a kansa shine khalifancin ɗan adam a doron ƙasa, kuma aka ce ne magana akan ijabiyatun wa salbiyatun. To da na kalli wannan sai na ce wannan tsari ne na academicians, inda aka fara salbiyat wa ijabiyat, wato negative and positive aspects na vicegerent, shine wakilin Allah, vicegerent, negative and positive aspect. To a kansa na ce academician ne wannan, amma ni zan yi magana ce ta al'umma haka. Na farko, in aka ce mutum, fassara meye mutum? Fassararsa ɗaya ce, sai ka ce khalifatullahi alal ardi, shine wakilin Allah a doron ƙasa. To wanda ya zama wakilin Allah a doron ƙasa, to akwai abubuwan da yake da su. Abu na farko, makhluqun munfarid, abin halitta ne da Allah ya shi daban, ya bambanta da sauran dukkanin halittu gaba ɗaya. Dukkan wata fassara da za a yi masa wacce za a alakanta shi a daidaita shi da kowace irin halitta, ba'ilun ala asasihi, kuskure ne, ba daidai ba ne. Na biyu, makhluqun khadir, abin halitta ne wanda yake mai tsananin daraja. Me darajarsa? Fi dauril hayat, a cikin tafi da rayuwa. Abin da yake nuna wannan kimar tasa biyu ne. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa shi ya ɗauki gaban gabarar ba da sanarwar zuwansa, inda Allah yake cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To wannan yana girman wannan halittar. Allah da kansa ya shela zai samar da halitta wacce ita ce za ta wakilce shi a doron ƙasa. Wannan girman abin ya sa mala'iku ba sa ja da Allah subhanahu wata'ala ko ba sa saba masa, amma saboda darajar abin da girman abin sai da suka nemi ƙarin bayani. Suka nuna su suke tasbihi, su suke tsarkake Allah, ba sa saba masa, ya za a yi haka? Sai Allah ce da su inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na sa abin da ba ku sani ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai halicci Adamu alaihi salam. Ya halicci Adamu alaihi salamu, ya masa baiwar da ya masa. Sannan Ubangiji ya nuna mala'iku, mala'iku suka gaza. Sai Allah ya ce da su ban gaya muku ba, ni ne na san abin da yake ɓoye a cikin sama da ƙasa, kuma ni ne na san abin da ba ku sani ba. Saboda haka Adamu abin da aka sa shi yayi na ilmantar da mala'iku, to shine daraja ta biyu. Sai Allah ya ce isjudu li Adam, ku sujada ga Adam. Saboda haka girman ɗan adam, wato sanarwar da Allah i da shela da i da kuma mala'ika da aka sa mala'iku su yi wa Annabi Adamu alaihi sujada, to wannan ita ce nukuda ta biyu. Nukuda ta uku shine muzawwadun bidaqatin tu'inuhu ala ada'i wajibihi. An bashi wa'ansu sinadarai wa'anda za su taimake shi wajen ba da wannan aikin nasa. Daga ciki shine ɗaƙatul ma'arifa, an bashi sani. Wannan sanin Allah ya sa mana shi a cikin abu uku: ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Ga ƙwaƙwalwa, ga ji, ga gani. Ji, dukkan wani sharhi da shi zaka ji.
Ido kuma duk wani abu da zai zama practical da shi zaka gani. Sannan taskar tattarawa ita ce afida. To Ubangiji ya ba ɗan adam wannan domin ya samu dama ya aikin da ake so na ta'amirul ardi, raya ƙasa, a raya doron ƙasa ta rayu. Sannan bayan wannan ilimi da aka bashi, muzawwadin biɗaƙatil irada, an kuma bashi irada, yana da matsaya, zai iya ɗaukan matsaya akan kowane irin abu wanda sauran halittu ba a ba su irinsa ba. Sama ba ta da irada, ƙasa ba ta da irada, rana ba ta da irada, kowane gara shi aka yi haka Wike tafiya. Amma mutum shi yake da irada ya ɗau matsaya. Shi yasa in asuba ta yi aka zo kiran sallah sai a ce as-salatu khairun minan nawmi. Shi zai iya yanke hukunci ya tashi i alola ya je yi sallah, kuma zai iya ki. To a wannan ne duk abin da ake so a masa a nan zai samu. To bayan Ubangiji ya bashi wannan irada, sai kuma ya sake bashi wani sinadarin, shine na sura. Zai iya gwagwarmaya, zai iya karan batta, zai iya karawa da kowa. An bashi wannan damar. Sannan bayan wannan an sake bashi wata damar talaki minallahi, zai karɓi saƙo daga Ubangiji subhanahu wata'ala ya fahimta ya kuma saita kansa a wajen aiki da shi. To waɗannan su ne siffofi na wannan wakili na Allah doron ƙasa. Sannan wani abin da Allah ya yi masa, akwai nuƙudatu da'afin, yana da ɓangare na rauni, wato weak part nasa, yana da ɓangaren rauni. Me rauninsa? Shine akwai sha'awa. In aka ce sha'awa, akwai sha'awa ta dukiya, yana so ya samu dukiya, wannan Allah yana da ita. Akwai sha'awa ta tsawon rai, akwai sha'awa ta fitowa a san shi. To duk ran da mutum ya tafi da wayannan ya halaka. To sannan bayan wannan akwai sha'awa ko kuma rauni na nisyanul ahadi, manta alkawari. Yasa Ubangiji ya gaya mana, yayi mana alkawari a alamu zarri, kada wani ya zo gobe kiyama yayi wa Allah kuka. Sannan bayan wannan akwai kuma wato kufuran bi ayatin lahi, dan adam yana iya kafircewa ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan rauni yake da shi. Sannan wani abin da Allah iya wa mutum a mazauninsa na khalifar Allah a doron ƙasa shine wato makhluqun zu ɗabi'atin musdawaja, an masa tagwaitakar halitta, yana da ruhi yana da jiki. Shi jiki ɗabi'ar dabba ce da shi, ya ci ya sha ya ji daɗi ya more ya huta. Shi kuma ruhi ɗabi'a ce irin ta mala'ika, kullum ɗaukaka da tsarkaka da bin Allah. To amma da aka haɗa masa wannan shine magana da na faɗa ta farko, makalukun munfarid, shi kaɗai aka yi shi da wannan. Shi ita dabba babu wani abu na kirki ko na alheri da zaka nema a gurinta. Bata dabbar take nan yanzu bata san an yi waɗansu dabbobin da suka wuce ba, bata san akwai waɗansu dabbobi a wata unguwa ma ba nan ba, iya nan ta tsaya. Shi ko mutum ya san an yi waɗansu, ya san akwai waɗansu, ya san kuma za a yi waɗansu nan gaba. To kaga wannan ya bambanta da dabbobi. Sannan a cikin abin da Allah ya masa talaki anillahi din shine ba shedani ba ne. Shedani in ya riga ya kangare ya goce, to ya ci gaba da tafiya kenan. Sannan ko ba mala'ika ba ne, shi ko mala'ika ba dama ya goce, to shi yana iya gocewa kuma yana iya dawowa. Shine damir da Allah ya masa. Shi sa Allah ya talaka adam min rabbihi kalimatin fataba alai, yana da wannan damir din. To duk ɗan Adamu suna da wannan. Wannan su ne siffofi da wanda aka ce ɗan adam halittar wato khalifar Allah a doron ƙasa, to waɗannan abubuwan Allah ya bashi, sai an raya su to zai yi aikin da ake buƙata kuma ya zama abin da ake so. To a dunkule saboda larurar lokaci na ba mu labari akan wannan, to sai in ɗauko shi mutum a mazauninsa na shi kaɗai, wato dangane da alaƙa tsakaninsa da kansa, abu uku kawai ake nema.
Abu na farko, a tahzibu lin nafsi, ya gyara kansa ta hanyar tsarkake zuciyarsa, domin Ubangiji ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqawaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Aikin tsarkake zuciyarsa, ya cire mata riya, ya cire mata hasada, ya cire mata kyashi, ya cire mata girman kai, ya cire mata ƙwauro, ya cire mata almubazzaranci, aikinsa ne. Kowa shi zai wa kansa wannan. Sannan ɗabi'unsa da halayensa da nafsiyarsa su kuma ta hanyar karanta Alƙur'ani, ta hanyar yin sallah, ta hanyar azumi, ta hanyar zakka, ta hanyar yin sadaka ta nafila, ta hanyar yin alola, to anan kuma zai saitu. Ta ina mutum zai saitu a irin wannan? Akwai amana tsakaninsa da Allah. Mutum zai zauna a gidansa a ban ɗakin sai alola, idan ta warware ba zai fito ba, ba wanda ya sani sai ya gyara. To an ga an tsara ta inda zai sami gyaran kansa da kansa. To idan ɗan adam ya gyaru ta wannan ɓangaren, to abu ɗaya kenan. Abu na biyu shine at-tamattu bi ɗayyibat. Ana so ya ji daɗi da tsarkaka, wato halittattun abubuwan da Allah ya zuba. Idan yana so ya mallaki kuɗi, in zai ka mallaki dala tiriliyon cika teku cikin jakar bakwai, in ta hanyar halak ne daidai ne, amma yana bin wata hanya mara kyau to ba a san wannan. Sannan idan kullum za a dinga yi masa farfesu da jimina da ɗawisu, inda ta halak yake samu, shari'a ta yadda. Idan zai dinga ɗinka kaya, yau da azima canja wani, gobe ya sake canja wani, inda ta hanyar halak ce shikenan. Idan zai samu abin hawa, duk duniya ba mai kyan da tsadarsa, inda ta hanyar halak ya samu shikenan, ba komai. Duk matar da yake so zai aura wacce shari'a ta yadda ta hanyar halak shikenan. Ita ma namijin da take so za ta aura wanda shari'a ta yadda shikenan. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, muddar ka yi shi a cikin halak, wannan daidai ne. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine kullu insanin wa amaluhu. Kowane mutum ma'auninsa shine aikinsa. Idan yana da aiki na gari to shine matsayinsa, idan ba shi da aiki na gari shi ma shine matsayinsa. Shi yasa za mu ga Annabi alaihi salam yana cewa da mu, duk wanda ya nemi mulki to kar ku bashi, kar ku bashi. Malamai suka ce saboda me? Saboda a tsari irin na tarbiyyar musulunci an ɗora al'umma ne akan daidai. Wanda ya fice wajen ayyuka na gari da taimakawa al'umma, ta al'umma tana da ɗanɗano, zauki, test, tana sanin haka. To idan wani abu ya taso wanda ake so za a jagoranci jama'a, jama'a ba ta da hassada, sai ce wane ne, shikenan sai a bi shi. Idan babu irin wannan, to shi wanda yake da sanin kansa zai iya fitowa ya ce da mutane yana so, suka ce, sai kuma mutum ya duba suratu Yusuf alayhi salam da ya ce da sarki ij'alni ala khaza'inil ardi. Saboda lokacin ba za su iya gane mutumin da ya cancanta ba, in ba irin sa ba kuma al'ummar rugujiya za ta yi. To saboda haka kullu insani mu'ammaluhu. To mutum akan kansa kenan, sai kuma mutum a cikin mujtama da yake rayuwa. Mutum a cikin mujtama da yake rayuwa shi kuma yana da wato abubuwa guda uku. Ɗaya shine itiqanul amal, ya zama yana da aikin yi kuma yana inganta aikin, domin ya yarda cewa wakilci yake na al'umma a wannan sana'ar. Idan noma yake, tsaya noman kariris, in ƙira yake, ƙira kariris, in mulki yake, mulkin kariris, in koyarwa yake, koyarwa kariris. Cewa wannan abin da yake yi a wannan ɓangaren, sauran kuma jama'a da suke wani abu wakiltarsa suke yi, shi kuma yana wakiltarsa a nan. Saboda haka a sami musayar aiki bisa inganci. Saboda haka ana son mutum ya zama yana da aikin yi kuma yana inganta aikin nasa, babu amaja babu taba. To in an samu wannan, na biyu sai zama harisan alal mujtama, ya zama mai gadin al'ummar. Ta ina zai zama mai gadin al'ummar? An ɗariƙil amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Dole ne in ya ga abin da ba shi da kyau Ya fito fili, to sai ya yi magana, ya yi hani a kansa. Abin da yake alheri kuma ba a yi, sai ya nusar, ya ja hankali a yi. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku kuma da yake kansa shine a ta'awun alal birri wa taqwa. Duk abin da yake akwai aikin kirki da nagarta da tsoron Allah, to zai ba da haɗin kai abin ya yiwu. Bari ba mu misali na wani abu da muke ta yanzu, ban fiye kawo wannan a ciki ba, shine mudaraba, wanda mutum ya iya sana'a, ya iya wani kasuwanci, Allah ya hore masa basira da lafiya, amma ba shi da jari. Sai wani ya kawo jarin, ya ce to ga kuɗi na kawo, wannan jarin nawa ne, na yadda mu haɗa kai da kai a je a juya. Idan aka juya, abin da aka samu aka yi lissafi, kashi kaza bisa ɗari a ribar shine naka, kashi kaza bisa ɗari a ribar shine na wani mai kuɗin. To wannan ita ce mudaraba. To in an tashi yin ta akan ta'awun alal birri wa taqwa ake yi. Shi mai kuɗin ya taimaka wa marar kuɗin, shi kuma marar kuɗin da yake da basira da gogewa ya taimaki mai kuɗin. Kowane ya taimaki juna, da wannan manufar ake. Shi sa za a rubuta mudaraba, a heading ɗin ake rubutawa a ta'awun alal birri wa taqwa. To idan aka shimfiɗa dukkan sharaɗai wanda za a yi mu'amalar, to an zo a ƙarshe sai a ce ni da na ba da kuɗin zan ba Allah a wannan hudar gaba ɗaya. Ba wai zai ce zan zama mai gaskiya ko mai kaza ba, a'a. Akwai guraren da ba gaskiyar ake buƙata ba, akwai guraren da ba amana ake buƙata ba, akwai wa'yansu abubuwan. To sai ce zan ba Allah shakundun gaba ɗaya, har abada son zuciya ba za ta shiga ciki ba, ni da na ba da kuɗin. Wanda shi kuma yake juyawar, shi ma zai ce zai bi Allah a cikin juyawarsa, duk wani abu da zai zama ba haka Allah yake so ba, ba zai ba. To aka gama aka kafa shaidu, to sai kuma su rubuta wallahu ala ma naqulu wakil. To sai a tafi, wanda zai ci amanar ya ci, ya san abin da zai same shi, ko ba daɗe ko ba jima. To wannan shine abin da ake nema ga mutum a cikin mujtama. To sai ita kuma al'ummar, wace irin gudunmawa za ta ba mutum ɗin? Na farko, ita al'umma ita ce mukallafa bi a ƙiwamiya alal afrad, ita ce za ta kare ɗaiɗaiku. Ita ce magana da Profesa Mai Bushira ya magana yanzu, ce al'umma ita ce mai saita kowa. Idan al'umma ta zama tana tsoron Allah, to kowa dole sai yayi. In al'umma ta zama tana ƙaunar Allah, tana ƙaunar manzo Allah sallama, kowa sai yayi. In al'umma tana ganin girman Allah, tana ganin girman manzo Allah sallama, kowa sai yayi. Idan al'umma tana riƙe amana, to fa kowa sai yayi. Idan al'umma tana da tausayi, kowa sai yayi. Idan al'umma tana da kara, kowa sai yayi. Idan ku ta rabu da wannan, to kowa lalacewa zai yi. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in hum zahabat akhlaquhum zahabu. Ita al'umma ɗabi'a kyawawa ita ce al'umma. Idan wannan ta tafi, shikenan al'umma ta rushe. Alal misali, nan Kano har yanzu a wanda suke da shekaru sun sani, mutum zai yan kura wanda suke tura kura ba amalanke ba, kura masu ahinja ahinja, za ka ga sun ɗauko kuɗi daga Barclays Bank can jikin Audu Lukat yanzu wadda ake kiransa MTD. A nan za su ɗauko kuɗi a cika kurar da shi, irin jakafan 100 ɗin nan mai darma, su tafi kasuwar Kurmi su kai. In kura ta lalace a ƙofar Wambai, a nan za su batta da kuɗin, su je su hau kan fadala, wani ya tafi gyara ya dawo, sai su wani su ɗauka su kai. Ba wanda zai ɗauko kwabo a Kano, an san haka. Kuma in suka je, wanda ya ɗora musu da kwan ba shi zai biya ba, kuma baya gurin. Abinda suka yi jinga da shi, in suka je yan kura ne shi za su faɗa, ba za su ƙara ko kwabo ba. Sana ɗauko kaya na kuɗi a zuba a kai tashar Kuka, wadda ya ce da gidan Triumph a yanzu, a zuba kuɗi a ce ku tafi Bici ku kai gidan Alhaji Garba. Fasinja za a ɗora akan kuɗin. In aka je kurin ɗan kamasho za a kai wa shi kenan, su tafiyar su, ya kira Alhaji Garba ɗau kuɗinsa. Lokacin al'umma tana kan daidai, haka ake. Alhaji Alhassan Ɗantata Allah ya masa rahama, ya ƙara masa karamar lahira. Haka yake kuɗaɗensa za a je a juye kamar yadda ake juye ƙasa a tifa a ƙofar gidan wakilansa a duk garurukan da ake sai masa gyaɗa. Idan aka ƙirga kuɗi aka samu short, to ba a jin wani ne ya ɗauka. In Allah da za a samu oba a gurin wani sai an daidaita. Lokacin al'umma tana kan daidai. Akwai lokacin da a wajen Kafin Hausa aka samu jakuna aka ɗora musu taiki na kuɗi silalla, sai jaka guda ɗaya ta ɓata. Nahiyar da aka ce jakar ta ɓata, sai ta sawu ya ɗauke, kuma sai daina bin gurin. Sai da safe aka same ta, ashe ta ɓata na cikin dawa, aka da da ita. Abin da ya sa mutane suka daina bi ta gurin, kada a zo a je a ƙirga a samu wani abu ya ragu a ce wane ne aka ya bi ta gurin. Al'umman nan har yanzu wanda suka san wannan suna da rai, suna da rai. To in al'umma tana kan dai, ita ce take saita kowa, amma in ta lalace shi kenan. Sannan al'ada mai kyau, al'umma ita ce mas'ula ta riƙe al'adarta. Idan aka rabu da al'ada mai kyau, abu ya lalace. Shi sa za a al'umma ita ce da alhakin saita mutane. Yanzu misali, muna cikin magana sai NEPA ta ɗauke. Wannan aikin al'umma ne. Idan aka yi zagi, aka yi tsinuwa, to al'umma ba ta yi aikinta ba. Amma aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to an ɗora mutane akan daidai. Aka tsine wa NEPA, to sai ta ƙara lalacewa. Ko mutane an tashi sai mutum dinga zagin shugabanni. Shi ma zagin shugabanni kuskure ne, domin shugaba duk inda ike direba ne, sauran mutanen gari kuma akwatunan kwai ne ya ɗauke su a mota. Idan ta yi haɗari su duk za su fashi, in ya kai su za su kai. To al'umma ita ce da alhakin saita mutane su gane haka. Sannan bin ƙa'ida da doka aikin al'umma ce. Idan ta ga mutane an zo ga ƙa'ida da doka ko yana ketawa, to al'umma sai ta saita wuta, ba za ta yadda ba. Misali, idan aka ce ga traffic light danger, in ta kunna ja, duk wanda ya gota, to al'umma ba za ta goyi da bayansa ba, to sai jama'a ta gyaru. Amma kowa in ya zo kamar kadangaren bakin, kamar kadangaren gobara, a guje zai wuce. Wanda wuce danja ko inda ake ba da hannu ba tare da an ba mutum ba, haɗarinsa a wajen masu sanin aikin hanya daidai yake da dasa bam cikin mutane. Yadda dasa bam zai faru ba tare da an sani ba, kowa ya mutu, haka shi ma wanda yake haifarwa. Al'umma ce za ta kaɗa mutane ta hana su irin wannan abun. Sannan aikin al'umma na biyu shine himayatul du'afa, kare raunana, musamman marayu wanda aka mutu aka bari, a raine su, a saita su, a koya musu tarbiyya. Sannan idan akwai dukiya, a raine dukiyar, a kuma koya musu za su fi da ita, in sun kai lokaci a ba su kayansu. Sannan aka sami wanda suke da taɓin hankali, su ma dole a kula da su, inda za a kawwame su, a yi musu abin da ya kamata a musu. Za ka tarar da mahaukaciya tana yawo da 'ya'yanta, wani ma da 'ya'ya maza, ko ba wanda zai kama su ya musu shayi. To al'umma ita ce da wannan alhakin. To sannan ita ce da alhakin kulawa da talakawa, yana za a yi ƙoƙari abubuwa na alheri su shiga, talakan shi ma zama mai ƙoƙarin kansa, sannan in yayi a cicciɗa shi yadda zai iya zama wani abu. To wannan a dunkule yana cin abin da al'umma ake buƙata su yi. To sai dai magana ta ta ƙarshe shine, duk mutum in ana so ya yi amfani, to sai an saita shi tun yana ƙarami. In aka saita shi, to shine zai zama abin da ake so ya zama. To ana kula da abu huɗu. Na ɗaya, ana kula da gangar jikin mutum tun yana yaro, a bata tarbiyya, a saita jikin mutum ya zama lafiyayye, zai iya ɗaukan kowace irin gwagwarmaya. Sannan na biyu, a saita hankalinsa, ya zo mai hankali. Daga cikin Cikin abin da ake so na saita hankali shine girmama ilimi da girmama masu ilimi. Duk abin da izo aka ce masani ya ce kaza, to wanda bai sani ba kai sa baki. Idan kuma mara sani zai sa baki, to hankali babu shi, kamar yadda yanzu ake yi. Idan masana suka faɗi magana, sai wani ya zo ya shiga, sai ya ce shi ba haka ba ne, gashi gashi, kuma al'umma ta goyi da bayansa. Sannan bayan an raini hankali, to kuma sai a raini ruhi, shine alaƙarsa da mahalicci subhanahu wata'ala, a saita ta, wanda zai zama mutum, zai zama sahihi, zai bi Allah subhanahu wata'ala yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, ya rayu lafiya, ya gama lafiya, ya kuma yi amfani a cikin al'ummar da ya fito, ya kuma amfani wanda za su zo nan gaba. Sannan abu na huɗu shine sai an saita shi akan yadda zai iya zama da jama'a, shine alhayatul ijtima'iyya. To wayannan ake yi, in aka yi su, duk da aka koya masa wannan, to in Allah ya yarda to zai ba da abin da ake so. A ƙarshe ina so in ja hankalinmu akan cewa tarbiyya da ɗora mutane akan hanya ita ake buƙata, ba magana shekaru ba ne. Mun samu kanmu a zamanin da duk abin da zai zo sai a ce sai ɗan shekara kaza. To wannan al'umma in ta tafi akan haka, ta tafi akan tunanin bature. Amma a ƙa'ida kowace irin al'umma tarbiyyanta 'ya'yanta take yi yadda za su iya ba da gudunmawa. Hujjata a nan, za mu ga Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, tun kafin zuwan musulunci, yana ɗan shekara 20 Ƙuraishi suka ba shi tarbiyyar da yake iya sarrafa sojojin ƙasar. Za mu ga Usamatu ɗan Zaid radiyallahu anhu ma, yana ɗan shekara 18 Annabi da mai naɗa shi, shi zai je yaƙi Rum, yaƙin ƙasa da ƙasa, technical war, amma ya naɗa ɗan shekara 18. In ba a ba shi tarbiyya ba, ba zai iya wannan ba. Haka Ɗariƙo Ibn Ziyad, wanda yanzu a nan Spain ake cewa da inda ya sansanin soja Gibraltar, shekararsa 20, ba dan wani abu na siyasa ya shiga ba, da duk sai ya ƙwace ƙasar Turai gaba ɗaya ɗan shekara 20. Tarbiyya ake ba wa 'ya'ya, a tsara su inda za su iya amfanin kansu, su amfani wani, su san haƙƙinsu, su san haƙƙin wani, su san ya kamata, sannan su jajirce. To wannan shine abin da ake buƙata. In an yi wannan wakilin Allah a doron ƙasa, to zai yi aikin da ake so a nan duniya, ya zauna lafiya, a lahira kuma ya rayu fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wannan shine abin da zan iya cewa a ɗan wannan lokaci, saboda kan ce mana lokaci da yawa. Allah samu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.